ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Kuma da sannu Ubangijinka zai baka ceto, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi har sai ka ce ya ishe ka.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Wannan wato ina cikin guraren rahama, guraren da wato Alƙur'ani bai zo da abin da yake ana cewa ita ce arja ayatu fi kitabillahi. Wato babu aya da take kusanta bayi zuwa samun rahamar Allah kamar wannan aya. Cewa Allah ya san cewa manzon Allah sallama ra'ufu ne shi, rahimu ne shi. Yana cewa da mu annabi aulu bil mu'minina min anfusihim. San da yake muna kusan da muke kawo kanmu. Amma tare da haka kuma ya ce zai ba shi ceto, sai ya ce ya ishe shi. Ceto shi ko ya ce tun da aka ce za ba shi sai ya ishe shi nan, ba zai yadda ba sai an gafar da kowa. Ba zai yadda ya ce ya ishe shi ba a halin wani ya ragu daga cikin al'ummarsa a cikin wuta. To saboda haka wannan aya tana nuna ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ceto faffada wanda kowa zai shiga cikin sin Allah ya yarda. Shine makamin da yake cewa likulli nabiyyin da'awatu mustajabatun wa da'awati khaba'atuha shafa'atan li ummati. Da annabi Allah ya bashi wata addu'a guda ɗaya, ya ce ya faɗa Allah zai masa, zai biya masa ita. Ce to shi da aka bashi wannan damar sai ce to ya ajiye ta. Ya zama nan alƙiyama Allah ya bashi damar ya ceci al'ummarsa. Shine tare da ya mana sallallahu alaihi wasallam. To wannan take nuna cewa duka wanda manzon Allah yake son sa ba zai tabbata a cikin wuta ba. Wanda duk yake son sa ba zai tabbata a cikin wuta ba. Saboda haka wanda yake son su min babi aula, wanda zai fara zuwa su ne mahaifansa sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mu suranta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kai shi wannan mukamin? An ce da shi zo ya ce wanda ya ga dama, kuma Allah ya ce masa ka je kai tai har sai ka ce ya isa. To wani mai hankali zai suranta cewa manzo Allah sallama zai ce ceto ya ishe shi kuma ga mahaifansa ibasa wannan halin? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Saboda na farko dai su dai ba waɗanda suka ba da gaskiya da Allah ba ne. Za ka iya cewa da su a tawili na kusa kusa ka ce da su ahlul fatarati, yan fatara ne. Ba su riski annabin da ya kira su zuwa Allah, ba su ba da gaskiya da shi ba. Shi ko Allah yana cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. Ba ma yi wa kowa azaba sai mun aiko manzo zuwa gare shi ya kira shi, in bai ba da gaskiya ba azaba sai ta taso. Amma in dai an ba da, in dai ba aiko manzo to ba magana azaba. To sai ka gaya mana wani annabin Allah ya aiko musu, wa aka aiko musu? Yan fatara ne. To saboda haka ko ba su ba Allah ba zai wani azaba ba sai ya aiko masa manzo ya yanke hanzarinsa tukunna. To sannan kuma ga wancan wato waccan magana ta cewa